Akwai wani haƙƙi guda 11 da ke kan kowane yaro ɗaya da aka haifan maka. Ba wai a WhatsApp kai ta tura mutane, wallahi je aka samu karuwa wuri na yan biyu aka samu, ai wannan na uku kenan, wannan na huɗu kenan, ka mai da shi lissafin casbi da ka jawo shi kenan. To duk wani ƙwara ɗaya da aka haifa maka, wallahi akwai haƙƙi ƙwara 11, kuma dole ka wannan haƙƙin yana kanka. A cikin haƙƙin nan guda 11 akwai uku wanda ana neman su wurinka ne tun kahin a haihi yaron. Waɗanne uku ne waɗanda kafin a haifi yaron ake neman su wurinka? Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce, ya ayyuhal lazina amanu ko ya ayyuhan nasu kulu min ma fil ardi halalan tayyiba.
Gaskiya ne.
Na farko abin da ake nema wurinka, wato sinadarin nan da kake sama mace ta haihida, ai hanyar abincin da kake ci ne. To farko ana nema wurinka ka ce ka ciwo halak. Idan ka ci abinci na halak, sannan ka zo kai mu'amala da iyalinka har a samu cikin da za a haihuwa. Ba daidai ba ne ka je ka ciwo haramun, sai ka zo kuma kai mu'amala da matarka a haihuwan maka ɗa wanda asalin shi haram ce ka ciwo.
Subhanallah.
Wannan abin farko ana neman shi wurinka, farko ka ciwo halak. Sannan kuma na biyu shine ana neman abin ya zama tsayiban, wato kyakkyawan abu.
Gaskiya ne.
Matukar za ka riƙa cin abinci mara kan gado, to za ka riƙa haihuwa 'ya'ya marasa kan gado.
Subhanallah.
Ana buƙatar ka ci abu ba lallai sai mai tsada ba, ya zama dai lafiyayyen abinci ne. Shine kulumi ko wannan ai kana ganin bambanci tsakanin 'ya'yan mawadata masu cin abin da suke so da kuma wanda ko 'ya'yan kawai a ce su hito kasu yi magana, su biyo su gitta su wuce.
Ko rayuwa itatuwa.
Kasu yi magana kawai, Sosai.
Gaskiya ne.
Ko itatuwa da ake haihuwa da wanda ko shifka wannan da take hitowa a gona da lahiyayyen wuri wanda yake wal baladu tayyibu ya kharuju nabatuhu bi izni rabbih, a ce wuri ne lafiyayye ya ji taki, da kuma wancan hirgitaccen wuri hako.
Ba ɗaya ba ne.
Iri ɗaya ne abin da ke hitowa. To shine kulumin mafil ardi halalan, farko ya zama halak, na biyu kuma ya zama ɗayiban da a haifi yaron ƙwarai.
Ƙwarai ko.
Ka ji ɗaya ko? To na biyu kuma sai ita uwa ɗin. Uwa kai yanzu ɗan nan yana nan cikin mararka, kamar iri ne gare ka, saura yanzu inda za a shifka shi.
Ƙwarai ko.
Kenan yanzu ana neman tunda kana da iri cikin ƙwarya, to ka neman mashi gonar ƙwarai.
Gaskiya ne.
Sai ka shifka ɗan. To da haka shi ma yanzu wannan yaro yana da haƙƙi na ka nemo mashi uwa ta kirki, ka shifka shi wurin uwa yadda in aka haiho shi to har abada ya tabbata uwan nan tashi ta kai uwa, za a iya gwada ta mutum ne ya kirki ce.
Gaskiya.
Kar ka je ka ɗauko mashi wata uwar banza ka shifka shi a haiho shi yana kunya gwada uwar shi.
Subhanallah.
Saboda ka ɗauko ta inda ba tarbiyya.
Akwai matsala.
Wannan yaro yana da wannan haƙƙi na ka neman mai uwa ta ƙwarai, saboda bai nan balle kai shawara da shi.
Ƙwarai ko.
Da sai ka ce wacce irin uwa kake so, to yanzu bai nan ai yana cikin maraka. To kuma wannan haƙƙin duk irin uwar da ka ɗauko mashi ba yadda ya iya, haka zai ta rayuwa da ita daga nan har ya mutu, bai da ikon wannan canji. Wannan yanzu dama taka ce yanzu ga kai yanzu ai kana gararan ba ko abin da kake ci kuma na abinci ɗa ne, tunda wannan shi ke zama sperm wanda zaka samu matar da zaka haifa. Saboda haka yanzu haƙƙi ne kan ka nemo mashi uwa ta kirki yadda ba za ka ja mai abun magana ba.
Gaskiya ne.
Alkhabisatu lil khabisin.
Lil khabis.
Duk wata uwa wadda ta zama ta banza ce, bari dan banza ya auro ta.
Gaskiya ne.
Can kai nemi ta kirki. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Haƙƙi nawa kenan?
Haƙƙi uku.
Haƙƙi uku, kamar yadda muka ce haƙƙi 11.
Saura tara.
Saura tara. To haƙƙuka guda tara.
Saura takwas.
Saura takwas, tunda mun kawo guda uku. To akwai ƙwara ɗaya wanda shi bai zama wajibi ba, shine in yaro ya girma ka yi mashi aure, wannan ba wajibi ba ne. In dai ka koya mashi sana'a, ka koya mashi addini, ka koya mashi sanin ciwon kai, to wannan in ya girma yana iya wa kanshi aure, amma kuma shi ma in ka bashi yana da buƙata.
Gaskiya ne.
Kamar yadda muka yi karatu, in ba ku manta ba, bara sana'ar rago, mun yi magana cewa ita mace tana layin kayan marmari, ba layin wajibi ba ne na abinci.
Haka yake.
Saboda bayan an gama labarin kulu wa sharabu hani an bima kuntum ta'malun, bayan duk an gama wannan magana sai aka ce muttaqiina ala sururin masfufa wa zawwajnahum bihurin ain. Sannan aka yi magana matan gidan aljanna. Kenan ita tana layin kayan marmari da ɗa bai zama wajibi in dai ka bashi abinci, to bai zama wajibi ka ce ka riƙa sawo mashi apple da lemu da ayaba da kankana ba, amma in ya samu yana buƙata.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Duk layinsu ɗaya.
Duk layin su ɗaya. To kenan yanzu saura nawa?
Saura bakwai.
Saura bakwai. To su wannan bakwai ɗin wajibi ne, ko mutuwa kai to dangin ka sai sun yi wannan abun. Duk ɗa ɗaya da ka haifa yana da wannan haƙƙi.
To.
Ina fata an gane. Dolen ka na farko, wato suna cikin aya guda ɗaya daga cikinsu. Mu ɗauka idan ma a ce da idan kana da matai sai ya zama rabuwa kai da ita.
Amma kuma tana da ciki. To wannan haƙƙin guda bakwai bai sauka akan ka ba, duk da cewa kun rabu da mahaifiyar shi yana ciki.
To.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyaba ana hamlahunna.
Ayyada.
Kaga wa ulatul ahmali wa in kunna ulati hamlin, ya ce fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahunna. Kenan wa in kunna ulatu hamlin, idan ma wa in kunna ulati hamlin, idan ma abuta ciki ne, to fa anfiqu alaihinna, ku yi masu ciyarwa ta musamman.
Gaskiya ne.
Dalilin suna da ciki naku wanda kuka yi masu, hatta ya ba'ana hamlahunna, har su haife wannan cikin nasu. Fa in arda'na lakum, idan sun haife maku, fa atuhunna ujurahunna. Kenan wannan shayarwar da za su yi maku bayan sun haife maku, yanzu sai magana shayarwa ko ai abincin yaron ne.
Ƙwarai ko.
Ka je ka tambayi kowane likita, abubuwa guda uku ne a cikin nono da ake shayar da yaro. Ciki akwai wani ɓangare ruwa ne, akwai wani ɓangare abinci ne, akwai wani ɓangaren kuma magani ne, vitamin ne.
To.
Shi yasa yaro a daidai lokacin da yake shan nono, to dan ya ci ƙasa ko ya ci duk wasu abubuwan da suke ba da matsala, to wannan nonon da yake sha shi zai magance wannan matsalai.
Gaskiya ne.
To daidai wannan lokacin wajibi ne yanzu ga ta maka haihuwa, to wannan abincin da ke jikinta nono ne nata wanda za ta ba ɗan da ta haihuwa. Sai Allah ya ce to fa'atu hunna ujurahunna, sai kun biya kuɗi. Dan haka kai zaka sai mai abinci duk da gaya wajen uwai, to kai zaka biya kuɗin da za a shayar da shi.
Gaskiya ne.
Amma aka ce wa in ta'asartum Fasaturdi'u lahu ukhra.
Fasaturdi'u lahu.
Wato idan abun yayi tsanani, ta faɗi kuɗi tsada, ka ji baka iyawa, sai Allah ya ce to ku nemo wata ta shayar. Saboda haka ita a ƙyale ta ta tafi a kira wata a biya waccan sai ta shayar. Kenan ɗan da ka haihuwa gashi yanzu in abu yayi tsada zaka iya kyalewa ka je ka nemo wata uwar ta shayar da shi. Ina fata an gane. Kenan yanzu da abinci da abin sha sannan da kuma lafiyar shi, wannan wajibinka ne. Abu uku kenan daga cikin nawa?
Cikin bakwai.
Daga cikin bakwai. Na farko shine abincin shi.
Ƙwarai ko.
Na biyu abin shan shi.
Biyu.
To mu yi gaba, sai mu ƙyale ma maganar lafiya, mu yi gaba tukunna, mu ɗauki maganar sutura. Tunda ai yi mashi sutura wajibi ne, wa alal mauludi lahu rizquhunna, sai aka ce wa kiswatuhunna bil ma'rufi.
Gaskiya ne.
Ita uwai lokacin da ta haifi ma wannan ɗa, suturar da za a rungume wa yaron, a goya shi, a mai duk abin da za a yi mashi, wajibi ne kai zaka nemo wannan suturai.
Gaskiya.
Kenan yanzu yaro da aka haifan maka ɗin nan, ba shi abinci da ba shi abin sha da yi mashi sutura wajibi ne, ya zama dole wurin ka sai ka yi mashi.
Ƙwarai ko. Uku kenan.
Uku kenan. To mu yi gaba kaɗan. Akwai wurin zama inda yaron zai riƙa rayuwa, inda zai zauna, wajibinka ne.
Gaskiya ne.
Annabi Ibrahim, lokacin da baban shi ya kore shi, ya tafi tare da zuri'ar shi da family din shi, sai ya ce rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Ashe wajibi ne shi ya neman masu makani, wurin da za su zanna. Saboda haka yanzu kai da aka haifan ma yaya, wajibinka ne wurin da za su zanna. Kai ne kake da dama a yanzu, yadda suke ƙanana ba su sanya ake a nemi muhalli ba, kai za ka neman masu inda za su rayu.
Gaskiya ne.
Mu dawo kan maganar lafiya da muka fara magana ta ɗazu. Wato kula da rayuwar mutum, kula da lafiyar shi, kula da motsin shi, kai zaka kula da shi. Kamar yadda Annabi Nuhu, lokacin da ɗan shi ya kangare mashi, bai san ya kangare mashi ba, da bala'i ya zo aka fara ruwan tufana, bai san yadda abin yake ba. Wana dai Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin, ya ce ya bunayya irkam ma'ana wala takun ma'al kafirina.
Ƙwarai kuwa.
Yace qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma.
Ji ɗan.
In ji ɗan. Yace qala la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Kenan lokacin da yaro yake ƙarami, kai zaka kula da lafiyar shi, hatta makaranta kai zaka zaba mashi a wannan lokacin, saboda ai ƙarami ne shi, zaka sa shi firamare ko nursery, ya san makaranta mai inganci? Bai sani ba, kai zaka zaba mashi.
Ƙwarai ko.
Hatta in ya girma ya tasa, lokacin da zai fara neman aure, yana neman shawarar ka dan kai je ya ɗauko wata guba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
To sai mu dawo kan magana ilimin addini da kuma ilimin sana'a. Tunda muka kawo magana abincin da za a ci, muka kawo abin sha, muka kawo sutura, muka kawo wurin zama, muka kawo lafiya, biyar kenan.
Biyar kenan.
To sai mu tafi abubuwa guda biyu, ilimin addini da ilimin sana'a, su ne bakwai ɗin za su shigo. Ina fata an gane. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Kenan wajibi ne yaron nan ka koya mashi ilimin addini saboda tseratar da shi daga bala'i, sannan kuma ka koya mashi ilimin sana'a dan kai ya ciyo haram.
Gaskiya ne.
A lokacin da ka haifi yaro, ai ka koya mashi cin abinci. To tun da ka koya mashi cin abinci kau, wajibi ne ka koya mai yanda ake nemo shi. Don idan baka koya mai yadda ake nemowa ba, amma ka koya mai ci, to dole idan ya tashi nema ba ruwan shi da wannan sunan shi halal ko wannan haram, duk abin da ya tari gaban shi shi zai kawo.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.